9 ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu ko ga cikakkun su bi da bi. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya zanga-zangar da za a yi ta nuna damuwa da yanayin tsadar rayuwa da kuma yunwa ya lashi takobin gudanar da zanga-zanga a dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja. Ko da kuwa gwamnati bata amince musu da yin amfani da wurin ba. Daraktan wayar da kai na ƙungiyar, Damilare Adenola, shine ya bayyana hakan yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya. Ya ce tuni suka aike da wasiƙar neman yin amfani da wurin ministan Abuja Nyesom Wike domin samun sahalewarsa. Jagoran matasan ya ce ya saka hannu kan wasikar tare da aikewa da ita ga ministan domin yin amfani da wurin. Wasikar dai na ɗauke da kwanan wata 26 ga watan Yulin da muke ciki, kamar yadda aka ganta tana yawo a shafukan sada zumunta. To sai dai a ranar Asabar ɗin da ta gabata, ministan Abuja ya ce babu wata wasiƙa da ta je wajensa. Sai dai minista Mr. Adenola ya ɗora alhakin jinkirin isar wasiƙar wajen ministan da tsare-tsare na gwamnati, amma ya sha alwashin cewar yau Litinin wasiƙar za ta isa wajen ministan.
To yayin da ake ci gaba da dambarwa kan abin da ya shafi zanga-zanga da za a fara yi ta nuna tsadar rayuwa kenan daga ranar 1 ga watan Agusta, lauyan na mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Ebun Olu mai lambar nan ta ƙwarewa SAN ya buƙaci hukumar sadarwa ta ƙasa NCC da ta yi bincike kan kamfanin sadarwa da ake zargin suna katse layukan abokan hulɗarsu. A wata sanarwa da ta ranar Lahadi, babban lauyan mai lambar ƙwarewa ta SAN ya gargaɗi kamfanin sadarwa da su guji yin duk wani yunƙuri da zai iya kawo maƙarƙashiya kan shirin zanga-zangar nuna tsadar rayuwa da ake shirin yi a faɗin Najeriya. Ya bayyana cewa 'yan kwanakin nan wasu kamfanin sadarwa a ƙasar nan sun riƙa toshe layukan abokan hulɗarsu, watakila da gangan, amma akwai buƙatar gwamnati ta yi bincike akan haka. Ya ce suna fakewa ne da cewar ba su haɗa layukan su da lambar nan ta NIN ba. Babban lauyan mai ƙwarewa ta SAN kenan ya buƙaci hukumomin tsaro da su yi bincike tare da ba da kariya ta musamman ga waɗanda za su shirya zanga-zangar a faɗin Najeriya.
A nan kuma, zanga-zangar nuna damuwa da yanayin tsadar rayuwa da ake shirin farawa a faɗin ƙasar nan ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa na ci gaba da ƙara saka damuwa a tsakanin masana a ɓangaren tattalin arziki, wanda suka gargaɗi abin da zanga-zangar za ta iya haifarwa matuƙar ba a tsara ta yadda ya dace ba. Wata cibiyar bunƙasa harkokin sana'o'in dogaro da kai ta yi gargaɗin irin asarar da zanga-zangar za ta iya haifarwa a rana, wadda suka yi kiyasin za ta iya kaiwa ta naira biliyan 400, baya ga wasu abubuwa na cutarwa ga ƙasa da kuma jama'a da za ta iya haifarwa. Shugaban cibiyar, Dr. Muda Yusuf, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Lahadi. Ya ce zanga-zangar za ta iya haddasa asara ta naira biliyan 400 a kowace rana matuƙar ba a yi ta bisa tsari ba, sannan kuma babu wanda zai fi cutuwa fiye da 'yan ƙasa da kuma ita kanta Najeriya.
To sai dai ita majalisar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na NLC reshen jihar Lagos ta yi kira ga mambobinta da kada su ƙi zuwa wuraren ayyukansu a tsawon wa'adin da aka ware domin gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya. Shugabar majalisar, Mrs. Funmi Sessi, ita ce ta bayyana haka. Ta ce kamata ya masu yin zanga-zangar su ƙaurace wa jihar Lagos tare da komawa jihohinsu domin gudanar da wannan zanga-zanga. Uwar gida Sisi ta ƙara da cewa an sar da ƙungiyar wasu bayanan sirri kan yadda wasu ɓata gari ke son yin amfani da damar domin farwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai ta yi kira gwamnatoci da su gaggauta magance matsalolin da masu fafutukar ke hankoron yi dangane da wannan zanga-zanga da ake shirin yi a faɗin Najeriya.
A nan ma dai Folashade Tinubu Ojo, wata ta kasance ɗiya ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, ta yi kira ga 'yan kasuwa a jihar Legas da su ji hankalin 'ya'yansu da kada su shiga zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Tinubu Ojo, wata ta kasance shugabar 'yan kasuwa musamman mata da aka fi sani da Iyaloja, ta yi kira ga mata da su ƙoƙari su gargaɗi yaransu da su zauna a gidajensu kada su shiga zanga-zanga, inda ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na dukkanin ƙoƙari domin ganin an wadata al'umma da dukkanin abubuwan da suke buƙata na rayuwa. Inda ta yi misali da yadda zanga-zangar 'yan su kasance a shekarar 2020, inda Tinubu Ojo take gargaɗin mutane da su tuna irin abubuwan da suka faru, inda har yanzu ƙasa bata farfaɗo da irin asarar da aka yi yayin zanga-zangar 'yan ba.
To.
A nan Kano kuwa, a jiya ne wasu ɗalibai suka yi gargaɗi kan abin da zai biyo baya sakamakon zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan saboda tsadar rayuwa. Shugaban ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano, Kumar Yahaya Usman Kabo, ta da sauran jagoran ƙungiyar waɗanda suka yi jawabi ga manema labarai a cibiyar 'yan jarida ta NUJ da ke nan Kano, sun buƙaci a yi haƙuri tare da komawa da kuma ci gaba da tattaunawa. Kabo, wanda ya jawo hankalin ɗalibai da su ƙauracewa zanga-zangar, ya ce waɗanda suka faɗa zaɓe ne suka ɗauki nauyin gudanar da ita. Ya ƙara da cewa ɗaliban jihar Kano ƙarƙashin jagorancinsa sun nisanta kansu daga shiga cikin zanga-zangar da aka shirya yi ko kuma duk wata zanga-zangar nuna adawa da gwamnati.
Har yanzu dai muna kan batu na zanga-zanga, inda rahotanni ke bayyana cewa idan muka bar batu na zanga-zanga kuwa, ƙasashen Amurka da Birtaniya da Kanada sun bayyana fargabarsu akan barkewar rikici a yayin zanga-zangar da za a yi a faɗin ƙasar nan. Ƙasashen guda uku sun aike da saƙon gargaɗi ga 'yan ƙasashen da suke zaune a Najeriya da su guji haɗuwa tsakaninsu da masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Jan hankalin ƙasashen na zuwa ne a yayin da wasu shugabannin 'yan kasuwanni a Abuja da Sokoto da nan Kano da Katsina, har ma da jihohin Ogun da Osun, sai Zamfara da Gombe da sauran wasu bangarori na ƙasar nan suka nemi ƙarin jami'an tsaro a wuraren su a yayin da za a yi tattakin. Kazalika su ma hukumomin 'yan sanda sun kira daukacin jami'an 'yan sanda da su koma bakin aiki a wani ɓangare na shirin tunkarar zanga-zangar.
To idan muka gusa daga ɓangaren zanga-zanga zuwa fannin ilimi kuwa, ɗaliban da suka rance fannin shari'a jami'ar yin karatu daga gida ta Open na ci gaba da kokawa tun bayan da hukumomin jami'ar suka soke yin kwas ɗin nasu a makarantar. Ɗaya daga cikin ɗaliban mai suna Ade Olodukun ya ce ya kashe sama da naira miliyan 2 a wannan ɓangare, a saboda haka yana matuƙa alhini da samun labarin soke darasin a cikin makarantar. Shi ma wani ɗalibi daga birnin Fatakwal da ke karantar fannin ya yi bayanin yadda aka sace shi akan hanyar ta zuwa cibiyar makarantar domin yin karatun shari'a shekara 2018, wanda sai da ya biya naira 500,000 kafin a sake shi. To sai dai a martanin da wani lauya mai suna Ige Asemu Dara yayi, ya ce ƙyale jami'ar ta Nawon ta ci gaba da koyar da fannin shari'a zai kasance kawo tarnaƙi a ƙoƙarin da ake na samar da zakwakwaran lauyoyi da kuma inganta fannin shari'a a Najeriya. Duk wani ƙoƙari da jaridar Punch ta yi domin jin ta bakin mahukuntan makarantar, lamarin ya shira, yayin da jami'in hulɗa da jama'a na makarantar kenan, Malam Ibrahim Sheme, da shugaban tsangayar koyar da fannin shari'a ta makarantar, Dr. Ernest Obeje, ba su daga kiran wayar da ake masu ba.
A nan kuma jam'iyyar Labour ta ce sukar da jigo a cikin jam'iyyar mai suna Kenneth Okonkwo ya yi akan Peter Obi, wanda ya kasance ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, abin ban takaici ne da kuma neman jin hankalin jama'a. A ranar Lahadi ne Mr. Okonkwo ya ce ya dawo da karakiyar Peter Obi kasancewar baya kallon sa a matsayin wanda zai iya ɗinke jam'iyyar tare da samun mace da nasara. Ya ce ko da jama'a za su zaɓi Peter Obi, to babu shakka ba zai iya sauke nauyin da aka ɗora masa ba. Jigo a jam'iyyar ta Labour ya ce ya yanke matsaya akan makomar sa ne sakamakon duba da abin da yake faruwa cikin jam'iyyar a halin yanzu. To sai dai sanarwar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Labour na ƙasa Obiora Ifoh ya fitar ta ce kalaman da Okonkwo ya yi ba su mata da mamaki ba, la'akari da yadda tun fil azal ya shigo cikin jam'iyyar ta bayan gida.
To wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari ofishin 'yan sanda na Jakana da ke karamar hukumar Konduga a can jihar Borno, tare da halaka wani direban 'yan sanda da kuma wata mata. Kazalika 'yan ta'addar sun cimma motocin sintiri biyu wuta tare da wani babur, sannan kuma suka yi awon gaba da wani tarin harsashin bindiga. Majiyoyi daga garin na Jakana sun ce mayaƙan sun afka wa ofishin 'yan sandan da ƙarfe 1 na dare tare da yin musayar wuta tsakaninsu da sojoji ta tsawon sa'o'i a wannan wuri. Shugaban karamar hukumar Konduga, Abbas Ali Abari, a wata hira da aka yi da shi ta wayar hannu ya tabbatar da faruwar lamarin, sai da ya ce bai da cikakkun bayanan mutanen da suka mutu zuwa wannan lokaci. Duk wani ƙoƙari na jin ta bakin kakakin da 'yan sandan jihar Kenneth Daso, hakan bata samu ba kawo yanzu da muke baku labaran.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. Za ka turo da saƙon kakan labarin da fi hankalinka ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Venezuela kamar yadda wani ɓangare na sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar Elvis Amoroso, wanda ya ta damar Mr. Maduro ne, ya ce bayan kidaya kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, shugaba Maduro ya samu kashi 51.2 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da babban abokin hamayyarsa ya samu kashi 44.2 cikin 100. 'Yan adawar Venezuela sun yi zargin cewa an tafka makuɗi a wajen ƙidayar ƙuri'u, kuma sun sha alwashin ƙalubalantar sakamakon zaɓen.
To a ɓangaren kasuwanci, bankin Najeriya ya yi ƙarin haske inda ya bayyana cewa ma'ajiyan bankun da ba sa aiki na tsawon shekara 10 su ne waɗanda za a cire kuɗaɗensu domin aiwatar da ayyuka na zuba jari. Kazalika ya bayyana cewa za a samar da wani ofishi na musamman wanda zai riƙa kula da irin waɗannan ma'ajiyoyi. Babban bankin ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya fitar a 'yan kwanakin nan, inda ya bayyana cewa za a yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗe wajen zuba jari da kuma tafiyar da wasu ayyuka na gwamnati. Sai da ya bayyana cewa za a tafiyar da kuɗin ne bisa gaskiya da riƙon amana.
Super Falcons ta Najeriya ta yi rashin nasara a wasanta na rukunin ta da ta kara tsakanin ta da ƙasar Sifaniya, inda aka tashi da ci 1-0 a wasan da suka buga a yammacin jiya. 'Yar wasar Sifaniya Alexia Putellas ta samu nasarar cin ƙwallo ne a minti na 85. Rashin nasarar da Falcons ta yi ya sanya ƙungiyar ta yi koma baya a ƙasan teburi bayan da suka yi rashin nasara a wasansu da farko da ci 1-0 a hannun Brazil. A wani ɓangaren kuma, an dakatar da 'yar wasan damben Najeriya Cynthia Temitayo daga gasar Olympics ta birnin Paris saboda karya dokar hana amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari.
To a rana mai kamar ta 29 ga watan Yuli amma shekara 1966, yayin wani juyin mulki da aka yi Najeriya, aka halaka Johnson Thomas Umunakwe Aguiyi-Ironsi tare kuma da gwamnan mulkin soja kenan na farko a yankin yammacin Najeriya, Adekunle Fajuyi. Kazalika irin wannan rana ta shekara 1975, 'yan Najeriya suka ƙara fuskantar wani juyin mulki wanda aka yi zubar da jini, inda kuratan soji suka kifar da gwamnatin Kanal Yakubu Gowon kenan. An da ya kifar da gwamnatin sani yayin da yake halartar wani taro a ƙasar Uganda. To masu haro, gaba kiɗa abin da ya samu kenan cikin labaran barka da asuba, sai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar masu zanga-zanga sun lashe takobin yin amfani da dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja ko da gwamnatin tarayya bata ba su izini ba. Masu shirya zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa sun zargi kamfanonin sadarwa da yunkurin takaita hanyoyin sadarwa domin kawo musu cikas. Ƙasashen Amurka da Birtaniya da Kanada sun fitar da gargaɗi na barazanar rashin tsaro da za a iya fuskanta yayin zanga-zangar da za a yi a faɗin ƙasa. Daga ƙetare kuwa, shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Venezuela.
A bakin tsoho gora kan tsufa, a bakin tsoho gora kan tsufa, kar maganar.